Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan zama namu yana da muhimmanci a wannan bayanai domin shine zama na farko kan al'amarin da ya shafi ilimin zamantakewar al'umma da aka fi sani da al'umma, ana ce mata society, kuma ana cewa ilimin ijtima a matakin farko suna ce mishi social study a ƙananan makarantu, amma a mataki na sama yana daga cikin sciences ɗin da suke cikin wato ilimin da ɗan adam yake da shi. Baya cikin natural science a gani, yana cikin abin da ake cewa sciences, human sciences. Yawa ilimin ijtima'i, sociology, yana da muhimmanci sosai. A sama suna kiran shi sociology. To tunda ilimin yana bincike ne dangane da abin da mutane suke tarayya a ciki, wanda suka shata hadafi, suka shata hanyoyin cimma wannan hadafi din. Don haka za mu yi bayani ne kan abin da ya shafi al'umma baki ɗaya. Kuma in Allah ya kai mu wasu lokuta, ba irin wannan bayanan ba, don wannan bayanan muna so mu kawo mahangan musulunci ne, amma wasu lokuta na gaban Allah ya kai mu a hankali za mu ringa ɗauko ra'ayoyin addinai da fikirori da suke rayu na duniya, muna kwatanta su da na musulunci domin mu ga bambanci. Fikirorin da suke rayuwa cikin rayuwar mutane wayanda aka sa su a cikin faifai da teburin tattaunawa su ne fikira ta liberal democratic da capitalism da yadda suke ganin rayuwa. Liberal democratic ko kuma capitalism a ɓangaren tattalin arziki, ko yan liberal a matsayin abin da ya shafi society da politics, sake su liberal democratic, ko kuma ɓangare na biyu wanda suke communism, wanda yake shi ba zai yi ba aikace, da socialism da shi ne kanin communism da aka kirkiro domin cimma hadafin kaiwa ga communism, wanda shi ma aikace gaskiya bai yi ba. Wasu suna cewa socialism ya yi aikace, sai muna ce musu hatta da socialism bai yi ba a aikace, kuma dan adam ba zai iya yin sa ba, balantana ya kai ga matakin communism. Sai ko musulunci, wanda shi ma ya jarraba tasa tajriba din, yana da experience, yana da experiment da akan rayuwar mutane da ya zamanto ya shiga rayuwarsu, ya yi musu mulki a lokacin da suka gabata kafin daulolin da ake kira daular musulmi ko daulolin musulunci su rushe. Mafi girman abubuwan da suke rayuwa a rayuwar mutane shine wanda suke suna tafiyar da su yanzu a society ɗinsu, fikira ce ta 'yan capitalism da 'yan liberal democracy. To idan mun duba za mu ga 'yan capitalism suna ganin son mutum ga zatinsa shine yake sanya ci gaban al'umma. Idan mutum ya zamanto yana son zatinsa, yana son alheri ga zatinsa, to zai faɗaɗa ayyukansa. Idan ya faɗaɗa ayyukansa na tattalin arziki da na zamantakewar rayuwar al'umma da na al'adu da na siyasa, sai ta wannan ɓangaren sai a samu mutane sai su amfana. Sai zamanto amfaninsa da yake tunaninsa yayin cin masa, dole automatically amfanin mutane ya shigo ciki. Yayin da communism yake ganin a zamantakewar al'umma tana faruwa ne da'iman bisa formular logic ta Hegel, wanda Hegel duk da ya kasance shi ilahi ne, ma'ana yana imani da Ubangiji, amma wanda ya zo ya gaji wannan koyarwa tasa daga cikin ɗaliban makarantarsa ko ɗalibinsa da wasita ko kai tsaye, wato Karl Marx, shi kuma wanda yake maddi ne, materialist ne, addini bai imani da samuwar Ubangiji ba, ya amfani da wannan formula a tattalin arziki da siyasa da kuma abin da ya shafi society. Don haka yake ganin da'iman negative positive suna haifar da natija da take murakkaba daga positive da negative.
Da'iman da yake kiran su thesis da antithesis da suke haifar da synthesis. Wannan formula ta rayuwar al'umma ta sanya komai ya zamanto an yi tarayya. Kamar yadda a daji babu wata dabba za ta ce wannan shukar tawa ce, kowace dabba za ta yi amfani da ita, shi kenan sai cikin gari ya zama haka. Amma ya dan me ya kawo wannan tunani? Yaya wannan tunani zai yiwu, ba zai yiwu ba? Yaya girma wannan tunani? Me ma kai hakikan wannan tunani tun farko da abin da ya kewaye da shi? Me joharin tunanin? Me art ɗin tunanin? Wannan wala Allah yana buƙatar lakcoci masu yawan gaske a fikirorin communist. Kamar yadda liberal democratic, in mun sanya bangar su kan rayuwar al'umma, shi ma wani abu ne wanda zai ɗauke mu tsawon lokaci muna magana, don haka ba zai yi ba. Abin da kawai muke so mu concentrating akai, mu kafa mu sanya hankalin mu akai, shine abin da ya shafi mas'ala ta addini. Addini bai rushe mallakar mutum ba, mutum ya mallaki abu, ya mallaki gida, ya mallaki gona, ya mallaki mota, ya mallaki komai, kamar yadda sabanin communist. Kuma bai rushe shi ba, ya sanya shi materialist, kawai duniya ce a ciki, sabanin capitalism. Capitalism sun karfafi wannan, amma sai suka fuskantar da shi kan hadafin duniya. Wajen cimma hadafin duniya na mutum zai cimma hadafin duniya na sauran al'ummu, abin da suke gani kenan. Yayin da shi kuma communism yake ganin rushe wannan son kai ɗin na mutum da yake jin son ci gaban zatinsa, son rayuwarsa, domin a sanya su zamanto ba zai iya mallaka, baya ma son mallaka, komai ya ɗauka na kowa ne, ya yadda na kowa ne. Musulunci bai haka ba. Musulunci sai zo da wani abu, kamar yadda liberal marxist suka ce son zatinsa da son ci gabansa zai jawo ci gaban al'umma. Musulunci abin da ya a nan shine sai ya zamanto ya cire abin da yake hadafi na duniya. Liberal democratic hadafi na duniya suka sa, capitalism hadafi na duniya suka sa, amma musulunci sai sa hadafi na lahira. Yayin da misali ɗan capitalism yake ganin cewa kawai gada zai yi domin ya samu kuɗi, don haka ma inda capitalism ya yi sosai zai yi gadan nan daidai yadda yake zai bayyanar da maslaharsa, ko da yake kuma da maslahar al'umma shine za su ringa bi, amma shi kuma zai samu kuɗi da kwangilarsa. Sai musulunci ya zo ya ƙara masa wani abu. Eh, na yadda kai gada domin ka samu kuɗi, kai gini, kai kwangila domin ka samu kuɗi, amma abin da ake so shine wannan kwangilar da za ka yi, ka sani ranar lahira za a yi maka hisabi. Idan aka ce ƙarfin ta ya zamanto 90%, sai ka yi mai ƙarfin 80%. Misali aka ce kai titi wanda ake son shekara 80 za a hau ana tafiya a kai, sai kai titin da aka yi shekara 2 kawai ana tafiya a kai ya lalace, to Allah zai maka hisabin zunubin haramcin wannan kuɗin na shekara 78 da ba a hau wannan titin ba. Don haka kenan mutum ya zama dole ya kiyaye wannan titin, dole ya yi shi domin ya san a lahira akwai hisabi. Kuma idan mutum ya mutu, ayyukan da ya munana da ayyukan da ya kyawawa, sakamakon yana ci gaba a duniya kuma ana je masa da shi. Idan ya titi mai kyau shekara 80 ana hawa bisa yarjejeniya, to zai samu lada na adadin wannan rayuwar titin mutane suna hawa. Duk mutum ɗaya hau, duk mota ɗaya ta hau, yana da lada. Yanda capitalism shi yana kallon kawai ya samu kuɗin sa ne, amma musulunci ba yana ganin kawai ya samu kuɗin sa ba ne, yana ganin yana da ma lada a kai. Don haka kenan wanne ya fi? Bayan wannan lada da zai samu aljanna a lahira da shi, sannan kuma ga ribar da ya samu bi kenan. Yayin da capitalism ya takaita da riba ne kawai, ya samu riba. Saboda haka hatta da yalwata kamfanoni don samar da ayyuka da ma'aikata, musulunci yana kallon abin ta mahangar cewa idan yayi dan Allah zai samu lada kuma ya samu kuɗinsa, yayin da capitalism baya wancan maganar. So da haka al'amarin zamantakewar al'umma haka yake. Mun ba da misali da abin da ya shafi tattalin arziki, mun ba da misali da abin da ya shafi gudanarwa na ayyukace-aikace da suka shafi tattalin arziki. Ba dan shi ne kawai misali ba, amma misalai suna da yawa. So da haka addini sai zo da wannan: man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha, man amila salihan min dhakarin aw unsa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljanna Yurzaquna fiha bighairi hisab. Saboda haka bayan wannan kenan, musulunci a lokaci guda bai tsaya a formula ta farko ba ta liberal democratic ko kuma 'yan capitalism, sai ya kara da cewa ba kawai hadafin rayuwarka za ka nemi tabbatarwa ba a cikin al'umma, dole ne ka tabbatar da hadafin rayuwa na al'umma baki ɗaya. Wanne ya fi zurfi? Wayancan suna cewa idan ka je ka tabbatar da hadafin rayuwarka, a ciki za a samu hadafin rayuwar al'umma ya tabbata, kuma za ka samu amfaninka, duk da al'umma za su samu amfani, amma hadafin asasi kai ne. Yayin da musulunci ke ganin ina hadafin asasi dole ya zamanto al'umma. Sannan bai tsaya da hadafin asasi al'umma ba kawai, sai ya kara da wani point na uku: wajibi ne ma ka yarda abin da kake da shi wani ɓangare na sana al'umma ne. Idan ilimi ka yi, to ka yadda ilimin ka na al'umma ne, ba kai kaɗai za ka amfana da shi ba, dole ka bayar da shi. Zakatul ilm nashro, zakka ilimi shine yaɗa shi, dole ka yaɗa shi. Idan dukiya ya baka, dole ka fitar da zakka, dole ka fitar da humusi, dole kuma ka sadar da zumunci, shi ma wajibi ne. Wannan abubuwa guda uku sun tilasta maka dole al'umma ta tarayya a cikin dukiyarka. 1 over 5 na humusin abin da ka samu na amfanin shekara dole ya zamanto al'umma ta yi tarayya a ciki. Saboda haka wannan point na biyu da na uku da kuma gyaran da yake cikin point na ɗaya, za mu ga babu shi a capitalism. Daman a communism ko socialism ba ma labarinsa. So communism gaba ɗaya ba mallaka. Socialism duk da akwai mallaka, amma opposite ce, mallaka ce wacce take vice versa, wacce take opposite, wacce take upside down. Saboda idan dai aiki shi yake ba da mallaka, to me kimar mallaka? Wannan marhalar da socialism ya ce abi domin kaiwa ga communist tana da wahala sosai. Ba zai ba ina da zinare, dan na kai maka kame da shi dan kunne, sai dan kunnen ya zama naka. Akan me? Sai su ce saboda mallaka ba ta da kima, aiki shi yake ba da kima, kuma wannan shi aiki ya mayar da shi dan kunne. Wannan bahasi ne mai faɗi, ba na son shiga bahasin communism ko socialism ko capitalism. Wannan bahasi ne masu zurfi, masu faɗi, masu yawan gaske, wanda in Allah ya sanya wata rana, wasu shekaru masu zuwa, akwai lokaci isasshe, za mu zo kowane point guda ɗaya za mu ɗauka, mu ga yadda musulunci ya ce, da yadda communism ya ce, da yadda socialism ya ce, da yadda capitalism ya ce a cikin lamarin da ya shafi society, da kuma lamarin da ya shafi lamarin siyasa, da kuma lamarin da ya shafi tattalin arziki. Wannan abubuwa ne muhimmi guda uku da wannan makarantu wanda suke dominating, suka mamaye duniya, suke tattare da shi. Don haka za mu fara bayananmu tare da karfafar ɓangaren musulunci. Da wanda ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.